Kai ja guda biyu ko? Yawa, ka ƙara guda uku. Sai ka bani ma in ja. Ka daina hura min hayaƙi.
Ka san ta ne to?
To ai ni na fi son ja. Idan na ja ban son.
Yawwa.
To wajen wuta ake ja zaka.
Yawwa. Yawwa. Na ji daɗi da na zo na same ku ku biyu a wuri ɗaya. Dan uwa ku.
Me?
Baka.
Tana gida.
Daga yau.
Eh.
Ina magana kana huhura hayaƙi.
To tsoho, ai ba kai ka sa ni sha ba, kaga ba za ka sa ni daina ba ko?
Duniya ta zo ƙarshe.
Dama.
To ku sani, in na ƙara ganin ku a ƙofar gidana, to na lahira ma sai ya fi ku jin daɗi.
Haba.
Ai.
Dama a lahira akwai jin daɗi ko?
Baka ma sani ba kai.
To wallahi ni ma ina son in ji daɗi a lahira.
Tsaya. Ya ma taɓa zuwa lahiran ne?
Ya kusa ai, ga nan an fara baɗa mai tokan mutuwa.
Rahin kunya za ku mun kenan.
To baba, wace rashin kunya za yi ma? Ka zo ka same ka can mana wata maganganu.
Ni ɗiyata ba zan ba 'yan iska ba. Ɗiyata na musu wuri. Don ku sani. Duk ɗan banzan yaron da ya ƙara zuwa mun ƙofar gida, zan sa yara su ba shi kashi su mai ihu ɓarawo. Ehe.
Wace yarinya? Ni ko wannan?
Ka ci uwaka. Kai ma uwaka. Duka na za ka yi?
Tsoho, yanda da ke ka zan ƙara sa kai.
Duka na za ka yi?
Ba zan daki tsoho ba.
Haka ƙara zuwa ƙofar gidana.
Idan na rako shi fa?
Dukan ku zan haɗa in ci uwa ku.
Ka gani, raina tsoho ba kyau. Amma yadda ya ce zai ci uwa mu ɗin nan ko, ni ma zan ce zan ci uban shi.
Gwara da baka yi ba.
Ne, shi ne ai.
Zai maimaita, mu je ma gidan yanzu.
Je.
Mu je gidan.
Wallahi ko, ki daina zuwa min cikin mafarki. Sai in je in kwanta, in ta ganin ki kina wuce fiu fiu fiu. Me yasa?
Ai dama ba dole ne ka dinga gani na ina wucewa ba.
To saboda me? Me soyayya ma'ana? Idan na zo na ganki, me soyayya? Amma na je gida na kwanta.
Kai, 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 kai. Ba ku na hana zuwa ƙofar gidan nan ba da wannan ɗan banzan yaron.
Wannan ai ba shi ba ne, ni ma nan yanzu na zo neman shi ne ko ya zo taɗi gidanka. Shi yasa na zo nan gurin neman shi, ina zuwa kuma sai na ga wannan abun ya bani mamaki.
Ga wannan ina gani ka ce mun ba shi ba ne.
Ba shi ba ne tsoho.
Wannan ɗin waye? Wannan ɗin waye?
In wannan, in wancan ne ai da ka zo zai gaishe da kai a matsayin ka na baban budurwar da yake so.
Kakare na mana hankali.
Da ka zo ya gaishe ka?
Ina fa ya gaida ni, ya gaida ni ɗan banza.
To ai da wancan ne, yanzu wannan yanzu ni yanzu aka ga na iya sa ya zo gaishe ka.
Yanzu kai za ka to sashi ya gaishe ni.
Kana mamaki kenan.
Baba. Na wani.
Kai. Darmu yake aiki kenan.
Yanzu ma zan iya tashi shi in ka amsa gaisuwar shi.
Lafiya. To tashe shi in gani, tashe shi. Ikon Allah. Kaga irin sa sak.
A'a, shi ne ai ni ma nake mamaki da na zo nan na yi mamaki.
To.
Tsoho, kana da kuɗi?
Eh?
Kana da kuɗi?
Kuɗi?
Eh.
Ba ni da kuɗi.
To yanzu zan iya sa ya baka kuɗi.
Shi wannan ɗin?
Yanzu kuwa.
To sashi ya bani. Sashi.
Bari ka gani.
To ai ina yaro?
Gani.
To ai wannan bai kamata a bar shi a rana ba. Kamata ya yi a shigar da shi cikin gida, akwai wata bishiyar mangwaro.
To yanzu baba, kafin a hakan, ni zan so ka kira min ƴarka ta raka ni neman ni kuma wannan nawa abokin.
In ka samo shi a damun da wannan gidana.
Eh to ai da ƴarka ne ya kamata a ce ta raka, ka gani yanzu ba zan iya zuwa ni kaɗai, ya kamata a ce mun tafi tare da ita.
Eh to ba na abun latsawar.
Ok, in baka?
Eh.
Yanzu zai bi ka ciki kenan.
A'a, na dinga. Bari ka dai ƙasa. Madalla.
Kuma ana gaya maka.
Gaske ne fa.
Dago da shi sama ka gani.
Kai kai kai. To haka za a yi.
To.
Yanzu in dai aka samu wancan, za ku ba min wannan kenan.
A ba ai ni da ma da na samu wancan ma na ban ma wannan kenan.
Ke Bulkisu, ina kike? Kin san abin da nake so da ke? Ni yanzu arziki ya zo mun sanadiyyar ki. Ki bi bayan Allah nan a je a nemo na gasken. In aka nemo na gasken, sai a nemo mai Keke NAPEP, sai ya damun da wannan ɗin gida. Eh, yanzu na tafi da wannan ɗin.
To, ba Ba damuwa, eh.
Ku je neman shi tare. Eh, ku je.
To ba damuwa.
Ku je.